Lamarin Ramadan basket reshe ya juye da mujiya. Daga yau sai yau, umarni daga sama. Mata su za su dinga yi ma mazajen Ramadan basket har zuwa lokacin da Tinubu zai sauka a mulki.
Ka ji renin wayo.
Zan ƙara maimaitawa, lamarin Ramadan basket reshe ya juye da mujiya, umarni daga sama. Daga yau sai yau mata su za su dinga yi ma mazajen Ramadan basket.
To alhamdulillah.
Ni da mu haka nake so.
Don haka mata, da fatan dai kuna ji ko, daga yau ku za ku dinga yi ma mazajen Ramadan basket.
Idan wallahi ba zai yiwu ba.
To ai ku dole sai ya yuyu, saboda wannan babbar magana ce, umarni ne daga sama.
Yawwa, ka gani? Da mu maka faɗa sai a ce gashi gashi.
To ai ko dai ba wani gashi gashi, saboda wannan lamari haka yake kuma gaskiya ne. Mazaje, daga yau ku za ku dinga karɓar Ramadan basket. Don haka daga yau sai yau, idan kana da budurwa ma sai ka ƙara santa, ka riƙe ta hannu biyu, ka riƙe ta garan gangam, sai ka riƙe ta kankankam, saboda dai ka dinga karɓar Ramadan basket.
Allahu akbar, ashe bazuka zai gyage.
To ai ba kai kaɗai zaka gyagije ba, kowa ma zai gyagije, ko ni ma sai na gyagije saboda na san budurwata za ta mun.
Aikin banza.
Aikin banza ba komai, in dai za a min Ramadan basket ai magana ya ƙare.
Ba arziki awo a ɗaka. Eh, lalle akwai sabon aiki.
Asalin sabon aiki ma kuwa, dan daga yau mata ku fara sawa a ranku, ku za ku dinga yi ma mazajen Ramadan basket.
Are you serious?
Of course, kuma kun san dai mu maza ne, don haka a cikin kayan Ramadan basket ɗin kwaɗo mana da kayan faifaya saboda rage lokaci.
Ka ji shegun yara.
Ko a kira mu shegu, ko a kira mu yan banza, ko a kira mu wawaye, ko dai ba mu damu ba.
Yanzu kai har abada kenan watan hankali ya kaura daga gurin ka ko?
Kowane namiji ya kira budurwarsa a waya ko ya je ya same ta kai tsaye saboda ta bashi Ramadan basket ɗin shi.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Ai ni ma ina gama yi muku wannan bayanin da ni da yayi dan kwan ba za mu je mu karɓi Ramadan basket ɗin mu.
Na ji daɗin wannan wasan ƙwarai.
Ayi ba kai kaɗai ba ma, gabaki ɗaya ƙungiyar mazaje mun ji daɗin wannan wasan, musamman ma dai ni.
Allah ya wadarar naka ya lalace a dama.
In ya lallace an samu abin da ake so, ai magana ya ƙare.
Yanzu to ya za a yi, malam?
Ai yanda za a yi shine kawai ku fara shirye-shiryen bamu Ramadan basket ɗin mu.
Wato haka shine mafi a'ala.
Asalin mafi a'ala ma, don haka ina ƙara gaya muku mata ku ji da kyau, wannan umarni ne fa daga sama.
Na yarda da maganarka.
Yawwa, Allah ya miki albarka, kin burge ni, daga gani ba za ki wahalar da shari'a ba. To haka nake so kowa ma ta kwantar da kanta ta yadda.
Ashe zan ƙara ganin ka a duniya?
Warre ma kuwa, to yanzu dai gashi kin ganni, kuma kin ganni a daidai lokacin da ya dace ba.
Shi yasa nake ƙara son ka. Zan so ka ɗaure a hakan.
A zan fa ɗaure a haka in dai za ki min Ramadan basket ɗina.
Kana so na da yawa?
Sosai ma kuwa.
A'a, so nake ka faɗa da bakinka in ji.
Ina son ki mana, ko dan karɓi Ramadan basket ɗina ma ai dole in ce ina son ki, in ba haka ba ai sai dai ma kawai in ce gwara 1000 da ke.
Kai yanzu idan ƙanwa ce aka yi wa haka, zaka ji daɗi?
Daɗi sosai ma, a ina ruwana, ai sai ma na yi sadaka saboda daɗin da zan ji.
Ko kuma a ce 'yar da ka haifa aka yi wa haka, ya zaka ji cikin ranka?
Ba abin da zan ji, zamani ne ya zo da hakan, ita ma ta masaurayinta Ramadan basket. To ni dai ina ƙara gaya muku fa, ku sa wannan abin a ranku, ku riƙe shi karan kankan, sai ku riƙe shi karan kankan, saboda daga yau ku za ku dinga yi mana Ramadan basket.
Aikin banza.
Ni kaina a gaskiya ko abin yana min ciwo.
To ai mu ma haka yake yi mana ciwo a lokacin da muke yi muku Ramadan basket. Don haka yanzu reshi ya juye da mujiya, har zuwa lokacin da Tinubu zai soka a mulki ku za ku dinga yi ma mazaje Ramadan basket. Kuma ba iya Ramadan basket kaɗai ban ƙara yi muku wani albishir ɗin nan gaba har kayan sallah ku za ku dinga yi mana.
Daman na san za a zo gurin.
Farin ciki saka kuka.
Gaskiya dai kan, kuma ba iya haka kaɗai ba ma, nan gaba zan yi bidiyo akan ku ne ma za ku dinga bada cefane a gida.
Kwarai kuwa.
Dama akwai abin da ya fi mafarki daɗi.
Masu iya magana suka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗata ji kunya, yanzu magana ake yi na mazaje masu lokaci, wato mu kenan. Don haka daga nan ma yanzu vila na yi, zan je in yi signing saboda wannan magana ta tabbata daren dandam a matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim.
Sannu lauya.
Oho, ko ma me za ku ce ku ce dai, ni dai ina ƙara gaya muku wannan magana.
In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Insha Allahu ma za su ji, sannan kuma za mu taya ku da addu'a Allah Ubangiji ya ba ku ikon sauke wannan nauyi.
Amin, amin.
Za mu ta addu'a ba gaggautawa, Allah ya ba ku abin yi ma mazaje Ramadan basket.
Amin, amin.
Za mu ci gaba da addu'a Allah ya ba ku ikon ɗauke cefanen gida ya koma kanku.
Amin, amin.
Don haka daga ƙarshe dai ina mai ƙara jan hankalinku da ku riƙe wannan magana da gaske, ku sa ta a cikin zuciyarku, ku riƙe ta ƙanƙan ƙanƙam, ku ji tsoron Allah, ku tabbatar da wannan alƙawari.
Ka ji tsinannu. Har ku kuna da bakin da za ku ce wa wani ya ji tsoron Allah.
Mai zazzaɓi daban, mai shan magani daban.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Alhamdulillah, masha Allah, azumin bana dai babu Ramadan basket.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Me kuma kuke wani salati? Amma dai bari na sake dubawa dai ko ban karanta daidai bane.
Ko idonka ya makance ne?
Ido na bai makance ba, garau nike, kawai dai faifaya ne, wani abu ne na dan sha shine nake jin kaina yana mun wani iri.
Ka daina bari wani abu yana neman haukata ka.
A ni ba wani abu da zai haukata ni saboda mun saba sha, kin gane ai, rayuwar nan sai da faifaya.
Kai dai ka sani, idan har shaye-shaye abin yi ne, ka ci gaba da yi, kana dab da tsintar kanka a tsakiyar bola kana tsince-tsince.
Ni dai yanzu duk ba wannan ba ma, saboda ba wannan maganan muke yi ba, magana muke yi akan bar Ramadan basket.
Ai sai kai.
Zan yi fa, saboda kamar yadda na gaya muku abu ne gashi na a rubuce, daga yau sai yau an soke Ramadan basket. Salati ne dai sai dai ku yi ku gaji, amma magana ta Ramadan basket ko to daga yau dai babu ita.
Are you serious?
Very serious ma kuwa, saboda ina ɗaya daga cikin waɗanda suka bada shawaran a daina yin Ramadan basket.
Kada ka sake a haɗa kai da kai a cutar da wani.
To ai shi yasa nake ƙoƙarin kwato mana yancin mu, ko ba haka ba mazaje? Ya kuke gani ne idan aka daina yin Ramadan basket?
Wallahi aka raba kallahu, in dai aka yi haka an fitar da mu daga cikin halaka.
To ai kenan, daga yau sai yau da an aje magana har abada, yanzu babu Ramadan basket.
Mun shiga uku. Mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A hab, ai sai dai ku yi, amma dai Ramadan basket ne ko to babu shi.
La ilaha illallah, kai jama'a.
Hadiza Gabon, ya na ga kin shiga mota, ina zuwa? Amma dai da fata kin samu labarin yanzu ba Ramadan basket ko?
Ina ruwanka da ni?
Yi haƙuri, na san haushin ba Ramadan basket ne, yi haƙuri kar a tunzura ki.
Ni kake cewa za a tunzura?
Ni dai ba haka nake nufi ba, amma Allah ya baki haƙuri kada hawan jini ki ya tashi.
Ni nake da hawan jini?
Ke matsalan ki kina da damuwa, amma dai bari in rabu da ke, idan kika gaji kya bari.
Na zama mahaukaciya kenan.
Ke kuma Madina kike ko Hauwa Aljana? Ni na mamace sunan ki, to ko ma dai me yake ma daga yau ba za a sake kawo miki Ramadan basket ba.
Ni za ka rena wa wayo ko ni za ka yi wa baya ba zani?
Ai ba baya ba zani ba, ko gaba ba zani ne ma dai daga yau ba Ramadan basket. Don haka ku yanzu mata me za ku iya cewa akan wannan maganar?
Ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya dai kan dan daga yau sai yau ba za a sake yi ma kowace yarinya Ramadan basket ba.
Da Allah malam jimana.
Ban gane in ji mana ba, abu ne dai a rubuce gashi nan, daga yau ba Ramadan basket. Yawwa, ke kuma me ya faru ne haka na ga kina kuka?
Ba komai.
Kai, ba komi kuma shine na ga idanuwanki duk sun cika da hawaye.
Dala kuma dala dala ƙarya ce dalla. Kukan munafunci ne.
Gaskiya dai kan kukan munafunci ne, saboda ita ma ta san daga yau ba Ramadan basket.
Wayo Allah na.
Masu kuka ku ci gaba da kuka har ku gaji, amma dai wannan magana ba za ta canji ba.
Ku dai kuka sani.
Kuma kun sani ai, kun ma fi mu sani tunda abin ku ya shafa.
Muna nufin har yanzu baka ba mu gamsasshiyar ansar da za mu tabbatar cewa maganan nan da kake faɗa haka take ba.
Maganan nan haka take kuma gaskiya ne, daga yau sai yau ko kun ki ko kun so.
An soke Ramadan basket.
Eh, lalle akwai sabon aiki.
Asalin sabon aiki ma kuwa, don haka 'yan mata a koyi maneji, a koyi cin ɗumame a gurin sahur.
Haka ɗai.
Kamar ya haka ɗai, me kike nufi?
Ni dun wallata daban ta ko ka manta.
Aikin banza, to ko 'yan matan Abuja ma ba za su ja da wannan maganar ba, balantana ke 'yar Sokoto, don ko su sun yarda cewa wannan karan ba Ramadan basket.
Makaryacin banza, makaryacin wofi. Munafurci ne yake cinka. To barka ji in gaya maka. Wallahi ta Allah ba taku ba.
A hab, ai mu ne zamu ce ta Allah ba taku ba, saboda wannan karan Allah ya taimake mu mun tsira daga hannunku.
Marasa mutunci, gayyar tsiya, gayyar na ayya, gayyar arna a idi.
Ko ma me zaki faɗa dai ki faɗa, Ramadan basket ne dai ba za a yi shi ba.
Idan kun gama sauraron wawancin nasa na banza da wofi, kwa gaya min, ina ciki.
To ai gwara ma dai ki shiga ciki ki sha ruwan sanyi ko hankalinki zai kwanta, don wannan magana dai ba za ta canja ba, azumin bana ba Ramadan basket.
Insha Allah.
Na ji daɗin wannan wasan ƙwarai.
Ai ba kai kaɗai ba ma, kowa ya ji daɗin wannan wasan, shi yasa yau nike gaya mu kowa saboda kowa ya ji ya sani.
To kun ji bayani daga bakin Mulmuli.
A'a, ba fa Mulmuli ba, ni sunana sai na faɗa, Magaji Barista Gogoro Oluwalim, ko ba haka ba Malama Zuli?
A sama nake wallahi, yau ba mutunci.
Da Allah ya sa ke tinkiya ce ba?
Kyale ta kawai yayi ɗaukan ba, duk haushi ne saboda yanzu babu Ramadan basket. Kuma Ramadan basket ɗin nan fa idan mutum ya ce zai yi amma ne jifa ma sai ya kashe 30,000. To ka gani fa, a wannan lokacin in ba kana samun kuɗi da yawa ba, wani tsotsayi zai kai ka yin Ramadan basket?
Kalli ƙwayan ido na. Na fi ƙarfin ka raina min hankali.
Ni ma na fi ƙarfin arena min hankali a sani dole in yi Ramadan basket, don haka ba zan ba.
To shikenan. Allah ya sa ka fara ne.
A to shi dai yafi komai sauƙi kawai a runguma kaddara, dan ni alƙur'an dai ba zan yi Ramadan basket ba.
Wallahi baka da mutunci.
Ai ba ni kaɗai ba ma, in dai akan wannan maganar ne to mutane da yawa ma ba su da mutunci, da hatta saurayin Sabura ma ya ce ba zai mata Ramadan basket ba. Ke kuma ya aka yi ne naga kina wani hararana kawai dan na ce babu Ramadan basket?
Lokacin ba sa aka ci da bana nan.
To yanzu gashi kin zo, me zaki iya yi? An ce babu Ramadan basket ɗin.
Kai ka isa!
Kai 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 kai, ni kika mara?
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi.
To wallahi sai kin gane baki da wayo, zaki ga abin da zai biyo baya, kuma Ramadan basket ne an ce ba za a yi shi ba. Kai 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 kai, wai ke wani irin muguwa ce? Kawai dan na ce babu Ramadan basket sai ki ta sheƙa mun mari? To wallahi zaki ga abin da zai biyo baya.
Duk abin da za ku yi ku yi, duk abin da kuka za ku iya yi.
Ba ma abin da za mu iya yi, na ga alamun kin fi ƙarfi na. Daman ni ma ba ni bane na rubuta, ni mai karantawa ne kawai, ga ogana nan shi zai ƙarasa muku maganar.
Gaya miki za a yi kare jini, bai jini ana.
Subhanallahi, yanzu ogan nawa ma sai da kuka mare shi.
An mare shi, duk abin da za ku yi.
To wallahi akwai yaƙi tsakanin mu da ku, kuma Ramadan basket ne an ce ba za a yi ba, ba za a yi Ramadan basket ɗin ba.
Yau za ka ga haukan da ya fi naka.